Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Litinin 6 ga watan 5 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta daidai da 27 ga watan Shawwal 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibril. Masu cin gajiyar tallafin Naira 50,000 da gwamnatin tarayya ta baiwa masu sana'ar noma sun fara karɓar takardar shaidar bashi. Ministan Masana'antun, Kasuwanci da Zuba Jari Doris Uzoka Anite, wanda ya tabbatar da hakan a ƙarshen mako, ya ce aƙalla ƙananan 'yan kasuwa 200,000 ne suka karɓi kuɗin. An ci gaba da atisayen 'yanto jihar Lagos daga barazanar tsaro bayan kama wasu da ake zargi a ƙarƙashin gadar Dolphin Estate. Sanarwar da Kwamishinan Yaɗa Labarai da Dabaru Gbenga Omotoso ya fitar ta ce an kuɓutar da wasu ɓata-gari 450 a ƙarshen mako. Hukumar Tsaro ta Farin Kaya DSS ta rufe asibitin Al-Ihsan da ke unguwar Rogo da ke ƙaramar hukumar Jos ta Arewa a jihar Filato, bisa zargin tafka ƙazamin faɗa da kuma mutuwar wata mata mara lafiya. An gano cewa mutuwar matar a makon da ya gabata bayan tiyatar da wani Malam Abdul Lukman ya yi ya janyo cece-kuce a yankin, inda da yawa ke alaƙanta rasuwar da aikin tiyatar da aka yi, wanda daga baya ya haifar da damuwa game da aikin lafiyar Abdul. Jami'an Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta ƙasa sun kama buhunan tabar wiwi guda 511 da nauyinsu ya kai kilogiram 4,752 da aka ɓoye a cikin ɗakunan tankar iskar gas da ke kan hanyar Abuja zuwa Abaji. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a ranar Lahadin da ta gabata, ta ce jami'an da suka gudanar da aikin bincike a kan babbar hanyar a ranar Laraba 1 ga watan Mayu sun kama tankar iskar gas mai tsawon ƙafa 40 mai lambar RBC 77XG, kuma bayan bincike mai zurfi sun gano buhunan a ciki. Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bar Abuja ranar Lahadi zuwa Dallas, Amurka US. Zai wakilci Shugaban ƙasa Bola Tinubu a taron kasuwanci na Amurka da Afirka na 2024, wanda Majalisar Kamfanoni kan Afirka za ta shirya a cibiyar taron Kay Bailey Hutchison da ke Dallas, Texas. Bayan ƙarancin man fetur a cikin makonni 3 da suka gabata, kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya ɗora alhakin ci gaban a kan batutuwan hanyoyi. Komawar al'amuran yau da kullum bai rasa nasaba da buɗe asusun ajiyar da NPLPL ta yi don wadata 'yan kasuwa ba. Darajar kuɗin Najeriya da ke yawo ya tashi zuwa tiriliyan 3.87 a ƙarshen watan Maris, bisa ƙididdigar kuɗi da lamuni na baya-bayan nan a shafin yanar gizon Babban Bankin Najeriya. An ce kuɗaɗen da ke yawo sun kai Naira tiriliyan 3.87, wanda ya haura Naira tiriliyan 3.69 a watan Fabrairu da Naira tiriliyan 3.65 a watan Janairu. Wani bama-bamai da aka dasa a hanyar Maiduguri zuwa Dikko Gamboru Ngala ya kashe mutane bakwai, ciki har da wani masani kan harkokin sadarwa, Malam Abba Shuwa Bulamawa. Lamarin dai ya faru ne a ƙarshen makon da ya gabata, inda motocinsu suka yi taho-mu-gama a kan bama-baman da aka dasa.
A tsakanin Dikko da ƙauyen Logomani mai tazarar kilomita 80 daga Maiduguri. Wasu mutane biyu da ake zargi suna hannun rundunar 'yan sandar jihar Edo dangane da ɓacewar wata ɗalibar jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Delta, Agbo, mai suna Miss Faith Omodom, mai karatun digiri na hawa 200 da kuma rasuwa. Mazauna gidan Mende Estate Villa da ke yankin Maryland a jihar Legas sun koka kan rusa gidajensu na miliyoyin naira da gwamnatin jihar Legas ta yi a kwanan baya, tare da neman a biya su diyya ga wani sabon matsuguni. An tattaro cewa gidajen kadarorin sun ruguje a wani atisayen rugujewa na ƙarshe. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.